Karatuna da ku gajeren karatu ne. Yau a duniya kowa ya yi la'akari kuma ya sani alhazai sun bar ƙasashensu sun je aikin hajji. Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunai na addinin Musulunci, wanda yake har ya kai matsayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa duk wanda Allah ya huwace mai arziki, ga arziki, ga lafiya, ga wadata, ga komai tare da shi, bai je aikin haji ba, manzon Allah ya ce ba laifi ya mutu ba Yahudi ko ba Nasari. Allah ka kiyaye mu. Kenan Allah subhanahu wataala ya huwace maka arziki, kana canji, ka samu kuɗi, kuma kuɗinka halali, kuma kana da lafiya, arzikin kuma na nan, she ka ƙi zuwa ka je ka yi aikin haji, to babban fitina ne. Sa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan musulmi da Allah ya huwace mai arziki, ya ba shi dama ya kuma ba shi iko ya je ya ziyarci wannan wuri mai albarka. Jama'a, aikin haji abu ne da idan mutum ka ƙiyasta, ka dubi tashinka daga Ghana har ka kai Makka, har ka je Mina, ka je su Arafa, har ka dawo gida. To idan mutum ka yi tunani, ka ƙiyasta, za ka ga alama ne kamar daidai tafiyanka zuwa lahira. Ke sa ake so idan mutum za ka je aikin haji, farko ya zama na arzikin da za ka je da shi ya zama halali, ba haramun ba. Sa'annan na biyu, idan za ka je aikin haji, ka nemi yafiya ga dukkan jama'an da kake tare da su. Shine ka nemi gafara ga waɗanda kuka yi kuskure, ko waɗanda ka ɓatawa, ko waɗanda ka musguna musu. Saboda tafiyan nan da za ka tafi, za ka dawo ba za ka dawo ba wanda ya sani. Dangane da haka ana bukatan mutum ka nemi shiri, ka gyara zuciya, saboda za ka je ka yi ibada. To misali, idan mutum ka dubi kama sa harami, ka yi wanka, ka sa ihram, kuma ihramin da ka sa ka tabbatar ba wando ma tare da kai, kenan yana karantar da kai cewa kamar ka sa likafani ne. Saboda idan mutum kana cikin wannan ihrami, in ka mutu ba za a fitar da wannan ihramin ba, za a yi maka wanka a kuma naɗe ka cikin wannan ihrami a kai ka cikin kabari. To kenan wannan yana karantar da mu cewa idan mutum kai la'akari ka lura, za ka ga sa harami misali kamar ka sa likafani ne. To a taƙaice mu dubi tsayuwar mu filin Arafa, za ka ga mutanen duk duniya mun zo mun haɗu wuri ɗaya. Kaga wannan in ka lura Alkur'ani sai ya gaya mana, Allahu la ilaha illa huwa liyajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Allah ya yi alkawali ya haɗa mu wuri ɗaya. To shi Allah ya kawo maka misali tsayuwan Arafa. Ka duba duk duniya an haɗu wuri ɗaya, kuma lokaci ɗaya, kuma rana ɗaya. Wannan na karantar da kai darasi, ka gane ka tsaya gaban Allah kuma tsirara, kamar yadda muka zo muka tsaya filin Arfa kuma tsirara. To wannan aiki idan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wanda ya je yayi aikin haji bai yi mugun magana ba, bai yi mummunan kalma ba, har ya dawo gida, to yana nan ne kamar yau ne uwarsa ta haife shi. Kenan idan ko an ce yau uwarka ta haife ka, kenan baka da laifi. To amma daga cikin aikin haji akwai hajjil mabrur. To shi wannan hajjil mabrur nake so ina yi magana kaɗan, domin ba kowa ne ya je aikin haji wallahi hajjin sai zama mabrur ba, kowa ba ne. Mutane da dama an je aikin haji an dawo, amma hajjin Allah bai karɓi ba. Kuma ba kowa ne ka gan shi ya je Makka yana labbaika lahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik, kaga hajjinsa Allah ya karɓa, ba kowa ba ne. Sai waɗanda suka bi tsari da ka'idodi, to sai kaga hajjin Allah ya karɓa.
Amma domin ka sauko Makka kana labbaika Allahumma labbaika, ka yi tawafi ka ƙare, ka dawo gida ka ce aikinka Allah ya karɓa. A'a, sai ka bi tsari da ka'idodi wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. To shi hajjil mabrur, Allah ya aje lada musamman ga wanda ya dace da wannan aikin haji. In ana cewa al-mabrur, ma'ana hajjin da Allah ya karɓa, hajji mai albarka kenan. Wannan haji Allah ya karɓa. To in Allah ya anshi wannan haji, sai Allah ya ce wa Annabi, gaya musu, wanda ya yi hajjil mabrur, ni Allah a wurina ba abin da zai samu shi dai aljanna ne Allah zan bashi. To amma jama'a, samun wannan aikin wallahi ba kowa ba ne. Yanzu alhazai ga sun haɗu filin Makka, ana nan an haɗu duniya duka, Ghana sun tafi, duk duniya an tafi. Amma jama'a da yawa za a je a dawo ba a yi aikin hajji ba. Allah ka tausaya mana. Ka bar gidanka, ka bar matanka, ka bar 'ya'ya, ka bar businessinka, ka bar komi na duniya saboda ka je ka yi aikin haji, ka kuma komo nan tudu ba a anshi aikin hajinka ba. Babu hasaran da ya kai haka. Allah ka raba mu da hasara. Sai sa yana da kyau idan Allah subhanahu wataala ya huwace maka arziki za ka aikin haji, to ka zauna da kai da bayin Allah, ga su malamu masu Idris, akwai su, akwai su. Ka zo ka zauna, malam, ina son a karantar da ni yaya ake aikin haji. Jama'a, aikin haji ba ilimi ba ne. Don na yi karatu sai sa in na je aikin haji shikenan ni na zama alhaji. A'a, abin da ka karanta cikin littafi daban, wallahi in ka kai aikin haji sai an gwada maka. Ka fi kowa ilimi duniya, ka fi kowa karatu. Ran da ka saukan Makka ranar kai almajiri ne, saboda ka karanta ne a littafi. Yanzu za ka zo ka yi aikacin abin. Wallahi dole sai ka samu wanda yake ma ba malami ba ne, bai je makaranta ba, jahili ne, amma Makka yake, shi zai gwada maka, alhaji ina, alhaji tsaya nan, don baka san wurin ba. Sai sa abin yana bukatan darasi mai yawa saboda hajjinka ya zamo Allah ya karɓa. Alhazanmu Allah ka karɓan musu. Akwai lada mai yawa da Allah ya aje ma waɗanda suka yi hajjil mabrur. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tabbatar mana da wannan a cikin hadisi. Annabi ya ce, wal hajjul mabrur laysa lahu jaza. Jama'a, hajji karɓaɓɓa wallahi ba ta da sakayya illa aljanna, sai dai aljanna. Allah ka ba alhazanmu su samu haka. To hajjil mabrur, in ana cewa al mabrur shine ma tuwassi fihi al abdu bi a'malil khair. Jama'a, albirru, nagarta, shine abin da bawan Allah zaka yalwata kanka da aikin alkhairi. Wannan ba shi aikin haji kadai ba. Don kawai ya ɗauka ya ce a'a, in an ce nagarta sai aikin haji kaɗai. A'a, dukkan abin da bawan Allah kuma kana gaba da ɗan uwanka. Kuma Allah ya riga ya gaya mana a cikin Alkur'an nan, ba wuraren da zai yi maganganu da yawa ba ne. Ka duba cikin Suratul Ra'd, ka duba cikin Suratul Muhammad, zaka ga shaida Allah ya tsine ma wanda ke gaba, wanda ya yanke zumunci da ɗan uwansa. Fahal asaitum, Suratul Muhammad aya 13, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shin jama'a, kuna fata a kira ku, ku zo ku bi Allah, a kira ku ana mana wa'azi dare da rana, amma sai mu yanke, mu kauda kai kaman ba mu ji abin da ake gaya mana ba. Muna yanke zumuncinmu, muna gudun ‘yan uwayenmu. Inda Allah ce, kaga masu wannan hali, ula'ika alladhina la'anahumullah, wa'annan su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Ashe wanda ke yanke zumunci, Allah ya tsine mai albarka. Sai sa daga cikin aikin alheri, sadar da zumunci yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka aljanna a ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah ya taɓa tashi daga ƙauyensa Zai je ƙauye ya je ya gaida wani amininsa, ba wai ɗan uwansa ba ne, a'a, ɗan uwa ne da suka haɗu na addinin Musulunci. Sai ya taso daga ƙauye, ya tuna da shi, zai je ya kai mai ziyara. Sai Allah ya bar wani mala'ika sai ya tare shi, ce, "Bawan Allah, ina za ka?" Sai ce, "Za ni wannan ƙauye." Sai ce, "Za ka business ne?" Sai ce, "A'a." "Za ka sai da sayarwa?" Sai ce, "A'a." "Me zai kai ka?" Sai ce, "Na tashi ne ina da wani ɗan uwa, musamman nake so na je na kai mai ziyara." "Saboda ziyara kurun ka bar garinku za ka je gurinsa?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "Allah ya ce in gaya maka, tashin da ka je saboda sonsa da kake yi, ku biyun duka Allah ya baku aljanna." Jama'a, nagarta, kyautata wa mutane da kuma sadar da zumunci da ‘yan uwaye mu gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata, hadisin Annawasul Ansari, hadisin na cikin Imamu Muslim, ya ce, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da nagarta, albir. Sai Annabi ya ce, husnul khuluq. Jama'a, kyakkyawan hali. Mu zama mutane halinmu na da kyau, musamman mu musulmai. Abinda ake so ga musulmi, arne ya dube ka addinin Musulunci ya bashi sha'awa. Ba arne ya dube ka addinin Musulunci ya zama mai abin kyama ba. Wallahi, da a ce musulmai muna da hali, tabi'a mai kyau da mu'amala mai kyau, da girman Ankara duka ba a samun arne, kowa ya musulunta. Husnul khuluq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawancin abin da zai kai mutane aljanna shine hali mai kyau. Kana tare da mutane a unguwa, halinka mai kyau, tabi'anka mai kyau, da kai da iyalinka kana da tabi'a mai kyau. In an baka limamin masallacin Tudu, ka zama tabi'anka da mutane yana da kyau. Kwamitin masallaci ya zama na mu'amalanka da mutane yana da kyau. In kana da arziki, mu'amalanka da mutane ya zama mai kyau. Wannan abin da ya baka aljanna ranar tashin alkiyama. Husnul khuluq. Amma ku yi min gafara, halin mu bai da kyau. Musulmi na jin haushin musulmi, musulmi na hasadan musulmi. Yau mun zo mun kai zamani, mun zo mun kai zamani, mu musulman, idan ka yi alheri an ka ga alheri ne sai a ɓoye. Amma idan ka yi sharri sai a fito da sharri. Kenan mun kai zamanin da in musulmi na alheri ana ɓoyewa ne, ba a so a faɗi ya yi alheri. Amma idan kai sharri yanzu kowa zai faɗi. To in an ka duba, ba ka yi alherin ba, ba ka kuma yi sharrin ba, kenan wuri biyun duka ba a same ka ba. Yanzu sai a zauna a ƙirƙiro wani magana sai a ɗora maka. Isa jama'a, ba sallah ba ne addinin Musulunci, ba sallah kaɗai ba ne. Sallah, wallahi, in don sallah kaɗai da ka yi, jama'a, samun aljanna ka yayi wuya. Husnul khuluq, hali mai kyau, tabi'a mai kyau, mu so juna, mu rungumi juna, mu taimaka ma juna. Wannan shine abin da addinin Musulunci ke nuna mana. Sai sa idan muka duba za mu ga kyakkyawan hali, sai sa an ka ce albirru ismu jami li kulli khair. In an ce albirru, nagarta, ya tattara dukkan wani aikin alheri na duniya. Albirrun nan ismu jami li kulli khair, duk wani aikin alheri, wannan nagartan nan duka ya shiga ciki. Bari in baka misali, ka duba a cikin Suratul Baqara, dubi aya 100 da aya 66. Ka ji abin da Allah ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba nagarta ba ne Allahu akbar. Allah wai ba shi ba ne, abin ba shi ba ne. Ba wannan kadai zai baka aljanna ba ranar tashi alkiyama. Amma sai Allah da kansa ya ce mana, walakinnal birra, amma in ana so a gane nagarta shine man amana billah. Farko kenan, wanda ya imani da Allah. Wal yawmil akhir, kai imani akwai ranan ƙarshe, ka mutu. Komin daɗewanka duniya, one day ka tafi. Allah sa mu da sa'a.